الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. ذلك ظن الذين كفروا، فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار؟ كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي. فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Alhamis, daren Juma'a. Yau muna 8 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, daidai da 30 ga watan uku shekara ta 2023. Wannan kuma shine har wa yau darasinmu na takwas a tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Ummina Hawa'u, wanda ke nan bayan GGSS Doma a garin Gombe. Fatanmu Allah madaukakin sarki ya amshi aikin da muke yi, ya gafarta mana kurakuranmu, ya sanya mu cikin salihan bayinsa na ƙwarai. A jiya mun tuƙe aya ta 26 a cikin Suratul Baqara, haka ne?
Ta da 25.
O, 25 ne?
125 ne.
120 da nawa za mu tashi?
Tashi 126.
126.
قال إبراهيم ربي
Rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati. To masha Allah, za mun gama aya ta 125. Insha Allah ta'ala za mu tashi a aya ta 20 126. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa idh qala Ibrahim, kuma ka tuna a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce, rabbi ja'al hadha baladan amina, ya Allah, ya Ubangiji, ka sanya wannan wuri, wato Makka kenan, ya zamto gari amintacce. Warzuq ahlahu min thamarati, sannan ka azurta ma'abotan garin da 'ya'yan marmari, man amana minhum, waɗanda suka yi imani daga cikinsu, wanda suka yi imani billahi da Allah, wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe. Bayan wannan addu'a ta Annabi Ibrahim, qala, sai Allah ta'ala ya ce, wa man kafara, hadda wanda ya kafirta, za a bashi dan ya san duniyan ba a bakin komai take ba. Amma fa umatti'uhu, za mu jiyar da shi daɗi ne qalilan, ɗan kaɗan, wanda ba zai kai ga rahama ta lahira ba. Shine ma'anan Ar-Rahman. Thumma ruhu, daga nan sai mu tursasa shi, mu tilasta masa, ila azabin nari, zuwa ga azaban wuta a ranar lahira. Wa bisal masir, makoma ya munana tir da makoma idan ta kasance ita ce wuta a ranar lahira. Wannan aya tana nuni zuwa ga tsantsan tauhidi da yalwar rahama na Allah subhanahu wa ta'ala, ta yanda muka ga Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah yana umurtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tuna babansa Annabi Ibrahim, kuma wanda ya gabace shi a manzanci da annabta, wanda ya zamto abun koyi ga wannan al'umma, ta yanda ya yi addu'a ga ƙasansa. Wannan ya nuna cewa duk da hadisin da ake cewa son ƙasa yana daga cikin imani bai inganta ba, ko ma ba hadisi ba ne, amma yanayi na zahiri yana nuna cewa duk wani mutumin kirki yana yi ma ƙasansa fatan alkhairi. Ba a samun mutumin da yake fatan a mai da ƙasarsa a fasa kowa ya rasa. Duk wanda yake musamman yake da shugabanci, to yakan duba ya ga menene maslahan gobe za ta haifar. Tunanin mai hankali baya karewa da karewar rayuwarsa ko da mulkinsa ko da matsayinsa. Yakan duba zuwa ga menene abin da zai bayu ga nagarta har a bayan shi, abin da zai zo ya baka ambato na gari hatta a bayan mutuwarka. Musamman mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma ce wanda yake da kyau duk wanda ya ga kansa musulmi to ya ƙoƙari kafin ya mutu ya bar wani shaida na gari wanda a bayan mutuwarsa za a ambaci wannan alkhairin a lokacin da baya nan. Imamul Bukhari, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, ya yi babi sukunta guda a cikin littafinsa na ingantaccen littafin Bukhari, ya yi masa take da babu sana'un nasi alal mayyiti, babin da ya magana akan mutane waɗanda suke masu adalci su faɗi wani abu game da mutum bayan ya rasu. Mutane waɗanda suke masu adalci, ma'ana ba waɗanda za su zage ka don ka hana su ba, ba waɗanda kana da aibi za su ɓoye saboda kana ba su ko kana son su ko kana yi da su ba. A'a, mutanen da ko kun yi saɓani, idan kana da alkhairi ba za su ɓoye alkhairinka ba, za su faɗi. To irin waɗannan mutanen idan suka yi shaida game da mutum bayan ya mutu, to wannan shaidan tana binsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imamul Bukhari ya koro hadisin, in kun duba a can za ku gani, an wuce da gawa jana'iza, wani ya rasu, aka wuce da shi ta gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, wane ne wannan? Sai aka ce fulan, ai wane ne. Sai mutane suka rinka faɗin alkhairi game da shi. Misali a ce wannan wanda ke koya ma 'ya'yanmu Qur'ani, kai, su wane za su ji mutuwa, ai shi duke riƙe da marayun wuri kaza, shi ke kaza, shi ke kaza. Kaga wannan shaida ce ta gani. Ko a ce mai kiran sallah a masallacin nan, Ko shi ne wanda da safe mukan ga ya wuce masallaci ƙarfe 8. Duk wannan shaida ne mai kyau. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, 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 ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana wurin, amma bai ce komai ba, zuciyarsa kuma ta cika da kaikayin menene ma'anan ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata nan. Kafin a jima sai ga wata gawar za a wuce da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya ya ce wannan kuma fa? Sai aka ce fulan, ai wane ne. Sai mutane suka rinka faɗin sharri a tare da shi, ma'ana irin abin da Bahaushe ke ce ma an yadda ƙwallon mangwaro an huta da ƙuda, ma'ana an ji daɗi da babu shi. Na taɓa ganin irin wannan a ɗaya daga cikin jihohinmu na nan arewa. Wani mutum da mun je wurin wani abokinmu da awa, mun a tsaya da mota kenan, sai na ga wasu dattawa bayan Allah suna ta murna za su shiga masallaci sallar magariba. Bayan mun gaisa da su, na ga farin cikin su ta yawa. Na ce ko me yasa ku farin ciki, mu taya ku da addu'a? Sai suka ce wallahi malam, wani ne ya rasu. Wani ya rasu kuma ake murna? Suka ce ƙwarai. Me ya faru? Suka ce duk kusan yaron da kaga ya haukace a garin nan sanadiyar shaye-shaye shine sanadi. Shi ke shigo mana da ƙwayoyi garin nan, shi yake lalata mana yara. Shi ne yanzu muka samu labari ya yi hatsari, mota ta yi kwatsa-kwatsa da shi, gawarsa ma ba za ta ɗauku ba, a daji aka rufe shi. Dalilin farin cikin mu kenan. Kaga wannan mummunan shaida ne wanda bai dace a same ta a tare da musulmi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji an faɗi irin wannan mummunan shaida akan wannan mutumi, sai shi ma ya ce wajabat, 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 ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata. To a nan ne fa Sayyidina Umar ya kasa haƙuri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, menene ya tabbata ne? Wancan an faɗi alkhairi ka ce ta tabbata, za mu iya tunanin aljanna ne. Shi ma wannan an faɗi sharri ka ce ta tabbata, ya ayyukansu sun bambanta amma amsa iri ɗaya? Sai ce ai wancan da ya mutu kuka faɗi alkhairi game da shi, to aljanna ne ta tabbata a gare shi. Wannan kuma da ya mutu kuka faɗi sharri game da shi, ina tabbatar muku azaban Allah ta tabbata a kan shi. Antum khulafa'ullahi alal ardi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ya ce ku ne khalifofin Allah, wakilan Allah, masu shaida a ban ƙasa. Kuma har a ran alkiyama mun san wannan al'umma ai za ta yi shaida akan sauran al'ummomi. To irin wannan ya maimaita har shi ma a lokacin Sayyidina Umar din, kamar yadda ya faru a gabansa, a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta tabbata, shi ma a lokacin khalifancinsa ya faru ga wasu kamar haka. Aka tambaye shi ya ce ni ma ga abin da na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ni ma sai na faɗa. To kaga ashe ya dace ga duk mutumin da zai rayu a cikin mutane to ya bar wani ambato nagari a bayan mutuwarsa. Malamai suna cewa azzikru lil insani ba'da al-maut umrin Thani, abinda za a faɗi game da mutum bayan mutuwansa ita ce rayuwarsa ta biyu wanda zai riska. Ma'ana abinda ake faɗi game da kai a lokacin da baka nan, to ita ke makwafinka a sanda jikinka baya nan. Abinda ake faɗa shine madadin abin da kake rayuwa a kansa. To kaga wannan abu ne da ya kamata a bashi kulawa ƙwarai da gaske. Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki da addu'ansa akan ta tabbata akan muminai kaɗai, dan ya ce man amana, wanda ya yi imani. Wannan yayi ne saboda ladabi ga Allah, ba wai dan Annabi Ibrahim baya so wani ya shiryu ba, amma ya ga dacewa za a jingina ma Allah ƙazanta ka ce man amana minhum billahi sannan wal kafiruna, ai ba zai yi ba. Kaga ko kai ne zaka ji nauyin ka faɗa haka, balle annabi wanda yake mai daraja irin Annabi Ibrahim alaihi salam. To wannan ladabin shi da Allah shine ya sanya ya kawaici, bai yi addu'a sai zamto ga waɗanda suke ba muminai ba. Amma daga nan sai Allah ta'ala da ya tashi sai ya ba da amsa ga cewan rahamarsa ta nan duniya za ta shafi asalin wato waɗanda suke hatta kafirai ne amma ɗan kaɗan. Kuma har gobe wannan addu'a da Annabi Ibrahim ya yi ga garin Makka yana tabbatuwa a gare su ga duk wanda ya san garin. Ya roƙi Allah ta'ala ya azurta su da 'ya'yan marmari, kuma za ka sha mamaki ba su da ƙasar noma, amma da ka gatsa kankanansu ka san ba irin ta garinku ba ce, ko ba haka ba ne? Ka bi duk cross ɗin da za ka bi a Gombe, Ka zaɓi duk wanda ta maka na kan cross ɗin nan ɓuleliya ka siya. Kana zuwa Jidda za ka san Barna ba gabas take ba. An fahimta ko? To saboda haka daga cikin abin da kuma ya taimake su da wannan amincin shine adalci da suke da shi. Har gobe duk yadda kake kin ƙasar Saudiya, dole ka yadda da abin da ya shafi adalci a wurin zartar da hukunci idan ta tabbata a cikinsu. Mutane ne da har yanzu Allah ya ba su tsaro, sannan kuma ya ba su adalci a wurin gudanar da al'amuransu. Ya kiyaye wanda ko ya kiyaye adalci, ko kafiri ne a duniya dai Allah zai ba shi dama ya samu abin da yake so, ko da ba musulmi ba ne shi. To wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa a nan kun ga za mu fahimci an tabbatar da imani da ranar lahira a cikin wannan, wanda ɗaya ne daga cikin rukunai na imani, imani da Allah da kuma imani da ranar lahira. Imani da ranar lahira yana da amfani masu yawa a rayuwar wanda yake musulmi ne shi. Daga ciki yana lallashin zuciyar mumini akan abin da ya rasa na gidan duniya. Duk lokacin da ka wayi gari ka ga kila ko ka shiga hali na jinya na rashin lafiya, in ka tuna ciwon zai warke ran da ka tafi aljanna, za ka ji sauƙi. Kuma ba za ka ga lahira a matsayin wani tashin hankali ba idan kai mai da'a ne. Shi yasa wani balaraban ƙauye yana zaune, aka zo aka ce da shi da nufin a tsoratar da shi, aka ce za ka mutu. Ya ce zan mutu kuma? Aka ce subhana, ya za a yi? Suka ce wallahi in ka mutu sai wurin Allah. Sai ya gyara zama ce ta kwana gidan sauƙi. Suka ce a'a, a ce maka wurin Allah kuma ka ce hankalinka ya kwanta? Ya ce ƙwarai. Suka ce me yasa? Ya ce to ai duk arzikin da kuka ganni da shi daga wurinsa yake zuwa, don me zan yi bakin cikin haɗuwa da shi? Idan har shi ke azurta ni, to me abun bakin ciki dan na haɗu da shi? Shi yasa mumini baya mutuwa sai yana bainal khawfi war raja, yana tsakanin ƙauna ta rahama da tsoro ta zunubai. Abin da ya faru da ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, Thauban, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gaishe shi yana kan shimfiɗan ajali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya kake jin jikin naka? Ya ce to gani nan dai, ina tsananin ƙaunar Allah, ina fatan Allah zai mun rahama saboda imani na da kai da kuma tsayuwa na akan addini. Ya ce amma kuma ina jin tsoron zunubai na kada su huda mun taya kafin in kai inda zani. Ma'ana ina tsoron zunubai kada su ja mun matsala har ya zamto Allah ta'ala bai mun rahama ɗin da nake fata ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da shi waɗannan abubuwa guda biyu, tsananin kwaɗayin rahama da tsananin tsoron azaba, ba sa taɓa haɗuwa ga wani mutum musulmi a irin wannan yanayi na gargaran fitar rai, face sai Allah ya bashi abin da yake tsananin fata, ita ce aljanna. Kuma sai Allah ya nisantar da shi daga abin da yake tsananin tsoro, wanda ita ce gidan wuta da azaba. To kaga wannan su ne fuka-fukai biyu da Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa da rahama, ya ce suke kai duk wani mutum gidan aljanna. Ya Allah, ka ba mu jin tsoronka, ka kuma sa mana kwaɗayi da fatan abin da ke wurinka. Shine Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya kuma nuna cewa za a tursasa wato azzalumai wanda suke kafirai zuwa gidan wuta. Sai wannan ya sa maka ƙin kafirci da kafiran kansu, ka ji ba ka san su, kana ƙaunar musulunci ne da wanda Allah ya ce ka ƙaune su. Shi yasa hadisin Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman. Duk mutumin da yake da wasu halaye guda uku, Malam Usaimin ya ce ai ma'ana husifatin ne, ma'ana siffofi guda uku. Duk wanda Allah ya bashi waɗannan siffofi a gidan duniya, to lallai ya ɗanɗani zaƙin imani, Allah ba zai bar shi haka nan ba. Na farkon su shine an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zamto mutum yana son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da duk wani abu wanda ba su ba. Duk wani abu, ba a ce duk wani mutum ba, saboda wannan abun zai iya zama ba lallai ne ya zama mutum ba, ko kila mutum ya zamto yana son motansa ma fiye da Allah. Wani ka sa akwai shirkul muhabba, akwai shirka ma ta soyayya. Allah subhanahu ta'ala ya faɗi ta a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Baqara. Allah faɗin Allah ta'ala wa minan nasi man yattakhidhu ala ramma.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Allah ta'ala ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada. Akwai daga cikin mutane waɗanda suke riƙon wani wanda bai kai Allah ba a matsayin kishiyoyi ga Allah ɗin. Menene matsalan su? Allah ta'ala a gaba ya ce yuhibbunahum, suna son waɗannan abun da suka riƙa, ka hubbillahi, kamar yanda suke son Allah. Kaga asali ya nuna suna son Allah ɗin, amma sun bar son wani abu ya yi musu tasiri irin son Allah. Wani irin tasiri? Ta yanda yake iya halalta musu haram ko ya haramta musu halal. Duk abin da zai sa ka haramta abin da Allah ya halalta ko ka halalta abin da Allah ya haramta, to ko shakka babu mutum bai nemi zaman lafiya ba don yi ma Allah kishiya. Wannan umarni ne na Allah shi kaɗai. Shine Allah ta'ala ce yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillahi, kamar yadda ake son Allah. Kaga bai kora cewa suna son Allah ba. To me ya nuna aikin su shirka ne? A gaba sai ya ce wallazina amanu, su ko masu imani. Kaga su sun fita a cikin masu imani kenan, tunda inda suna ciki da Allah ya magana da su kai tsaye. Sai ce amma su ko masu imani ashaddu hubban lillahi, zaka tadda suna da tsananin so ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Ballantana su sa wani abu ya daidai wa daida ko su fifita shi akan son Allah. Ya Allah, ka sa mu cikin waɗanda za su fifita soyayyanka fiye da son duk wani abu a cikin zukatansu. Sannan na biyunsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin ya ce wa an yuhibbal mar'a, mutum ya so wani mutum, la yuhibbuhu illa lillah, ya zamto bai so shi don komai ba sai domin Allah. Bai so shi don ya bashi wani abin duniya ba, bai kuma ƙi shi don ya hana shi abin duniya ba. Wannan ma'aunin soyayya ce ta masu imani, amma 'yan duniya ba sa fahimtar wannan. Shi yasa Allah ta'ala yake faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam afwan, yake cewa mutum ya so wani bai so shi don komai ba sai domin Allah. Wannan kuma soyayya domin Allah ta mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace ya koyar da mu wannan, a magance ma ya koyar. Domin ya ga Mu'adh dan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce ma Mu'adh bin Jabal, ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina son ka, ina ma da Umar ne. Kaga wannan ƙarshen gata da Allah zai maka kenan. Wallahi ko limamin masallacin juma'a unguwarku ya ce ina son ka dan Allah, wallahi ka yi sujudu shukuri ka gode ma Allah. Saboda Allah ba zai zaɓi wanda bai da wata bambanci da sauran jama'a bai ɗaura su akan tarin jama'a masu yawa haka. Akwai alaman element na cewa Allah yana ƙaunarsa, yana da wata khususiyya a wurin Allah wanda sauran jama'a ba su da ita. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ya ce ma Mu'adh yana son shi. Wani kuma ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ko ina son wani. Ya ce me yasa kake son shi? Ya ce domin Allah. Sai ce ka faɗa mishi? Ya ce a'a. Ya ce to je ka gaya masa cewa kana son shi domin Allah. Kaga ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da kulawa ga soyayya domin Allah, wanda ita ce soyayya ta addini. Ba abin da zai saka so mutum domin Allah sai sanadiyan addini. Saboda musamman ka je aikin haji ka gani, za ka ga kowa ya taho, wani ma yanayin halittansa daban, naka daban, amma baka fatan ya cutu, shi ma bai fatan ka cutu. Bai taɓa ganin ka ba, ko yaran ka baya ji. Ni dai nakan ga wasu mutane da ban ma san wasu yare ba ne, maganarsu kawai ihu za ka ji suna yi tsu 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 hakan nan, amma zan ga duk suna ganewa. Na ce iko sai Allah. To kuma sai ka ji kana ƙaunansu a ranka, suna baka sha'awa saboda addini ya haɗa ku. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan abu na uku da ke sa zaƙin imani shine mutum ya ji tsoron komawa kafirci bayan Allah ya kuɓutar da shi daga kafircin, kamar yadda yake jin tsoron a jefa shi a cikin gidan wuta. Malamai suka ce ai ma'anan wannan gaba shine duk wanda bai yi musulunci ba wuta ce ita makomarsa. Malam Uthaymin ya ce idan musulunta mutum ya yi, wannan ya fi gaskatuwa a kan shi. Idan dama kuma kai musulmi ne, to sai ka dage da addu'a kuma ka ji cewa ba ka sha'awan ka koma cikin kafirci. A taƙaice a wannan Addu'a ta Annabi Ibrahim za mu fahimci ƙaunarsa da rahama. Sannan Allahu subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi Ibrahim amsa da cewa zai ba kafirai jin daɗi na ɗan lokaci saboda suna da bambanci da muminai. Shi musulmi idan Allah ya ba shi arziki, Malam Nasiruddin Sa'idi ya ce ai yana amfani da arzikinsa ne wurin bautawa Allah. Kaga bambancin da ya sa ba zai zama ɗaya da kafiri ba kenan. Mafi karanci zai sa wani tufafi ya je ma Allah sujada da shi, wancan kuma in ya sa zai je ce Allah yana da ɗa ne, zai je zagi Allah ya fusata Allah. Haka ne ko? To amma shi ko kafiri idan an bashi zaka tadda zai ji daɗi ne kaɗai da ita na ƙanƙanin lokaci, kuma saɓan Allah zai yi da shi. Wasu ma Allah ya ce yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, za su yi ta ciyar da dukiyan don su toshe musulunci su hana addinin Allah. A ƙarshe sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi asalin magana da cewa makoman dai duk wanda ya kafirci ta ce gidan wuta. Allah ka tsare mu da kafirci ka kuma azurta mu da imani har ƙarshen rayuwarmu. Sai mu je aya ta gaba, idh yarfa'u Ibrahim.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti, kuma ka tuna yayin da Annabi Ibrahim yake assasa wato ginin wannan ɗaki na Ka'aba wa Isma'ilu tare da ɗansa Annabi Ibrahim. A lokacin da suke wannan aiki kuma suka rinka cewa rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji ka amsa daga gare mu, innaka antas sami'ul alim, lallai Allah kai ne as-sami' mai ji, al-alim kuma masani. A nan akwai darussa da dama da malamai suka ce za a samu a cikin wannan. Daga cikin abin da za mu fahimta shine musulmi ko da yaushe ƙoƙarinsa shine ga addinin Allah ya ci gaba. Sannan kuma mutum ya ƙoƙari ya amfani da jininsa da makusantansa wurin ganin an taimaki addinin Allah. Domin ga Annabi Ibrahim da wannan ni'ima ta zo na ginin ɗakin Ka'aba sai ya amfani da ɗansa Annabi Ismail, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe shi akan wannan aiki ɗin. Wannan ke nuna cewa daga cikin abin da ake so mutum ya yi a rayuwa shine kullum rayuwanka ta rinka karewa a cikin al'amalin salih, aiki nagari, aiki na ƙwarai. Domin duk ran da ka yi numfashi ɗaya ya fita, na rantse da Allah wanda za ka jawo na biyu ba na ɗazu ba ne, wancan kuma ya tafi fagen hisabi kenan sai kun haɗu. Rayuwar ta riga ta tafi. Kulla yaumin yuqarribuna ila nihaya. Duk ranar duniya in ka ga rana ta fito kana murna, yau 30 kila an yi albashi ko gobe za mu ji alat, ƙwarai haka ne. Amma kuma kabari na nan yana ƙara share maka wuri, za ka zo ka shige shi. Ayyukanka su ne abin aunawanka. To da wannan yasa ake son duk musulmi, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam a nan ya jajirce duk da matsayinsa a wurin Allah, ya tashi yana ta aiki tare da ɗansa, to yana da kyau kowane musulmi shi ma ya zamto yana da aiki na ƙwarai wanda zai biye bayan rayuwarsa ko a lokacin da yake raye. Wannan aiki na ƙwarai kuwa malamai suka ce shine dukkan wani aiki da yake yardar da Allah Maɗaukakin sarki. Duk wani abu da za ka yi Allah yarda da kai, to shi ake ce ma aiki na ƙwarai. Wannan fassara da suka bayar fassara ce mai kyan gaske, saboda ta buɗe ƙofofi da dama da za ka iya zuwa kusa da Allah. Ba a ƙayyade ayyuka na ƙwarai a ce su ne kaɗai ilimi da karantarwa ba, ba don wanda bai da karatu kar ya ji kaman babu shi, wannan ba haka ba ne. Kamar yadda ba a ƙayyade ayyuka na ƙwarai da dukiya kaɗai ba, don kada wani ya ji cewa ai shi yanzu an yi babu shi, to ga rayuwa ta ƙare, ga ba dukiya kenan bai samu ba. A'a, duk wani abu da Allah ta'ala zai yarda da shi. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, matar da take zuwa masallaci ta sanya turare a masallaci, ina ga a nan muka karanta wannan ko da mata ne ba zan tuna a nan ne ko, wannan matar da ta rasu, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam hakkan kabarin ta ya koma ya je mata addu'a, ma'ana Allah ya yarda da abin da take yi. Ga mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana juya aljanna saboda wani abu da ke cutar da mutane da ya cire akan hanya.
To wannan kowa zai iya dubawa ya ga ta ina ne zai iya yin nasa aiki na ƙwarai din. Ba wani mutum musulmi face sai Allah ya bashi wata dama da zai iya samun aljanna da ita. Babu wannan mutumin. Duk duniya an ka duba za ka ga in dai kai musulmi ne, in ka natsu to za ka sallam. Abdurrahman bin Sakhrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce da su: zan faɗa muku hadisin da na je shi da kunni na daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane uku ne za a fara buɗe gidan wuta da su ranar alkiyama. Sai faɗi ya suma. Wallahi suka jira har sai da ya farfado yana kuka, ya ce da su: na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane uku ne wanda za a fara buɗe gidan wuta da su ranar alkiyama. Ya ƙara kuka, ya faɗi ya suma. Sai da ya suma ya farfado sau uku. A na uku ne ke cewa da su: mutum na farko shine wanda Allah ta'ala ya ba shi alƙur'ani. Allah ya ba shi ƙur'ani, yana tilawan ƙur'ani, yana ƙoƙari a cikinsa. Idan aka zo ran alkiyama, Allah zai ce da shi: na baka alƙur'ani? Ya ce: haka ne ya Allah. Me kai da shi? Ya ce: na karanta shi haƙƙa tilawatihi, asalin yadda ake karantawa. Allah ta'ala ce: gaskiya ne, amma kuma baka yi don Allah ba, ka yi ne don a ce kai gwani ne a karatun ƙur'ani, kuma an faɗa a duniya, don haka ta ƙare a can, yau azaba za ka tarda. Allah kai mana tsari don tsarkin sunayenka. Sannan ya ce mutum na biyu shine mutum mai dukiya wanda yake ciyar da dukiyarsa domin Allah. A duniya in ka gani ka ce su wani 'yan aljanna ne direct, to amma saboda babu yi domin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce: na baka dukiya a gidan duniya? Zai ce: Allah, ka ban dukiya. Me kai da ita? Na ciyar da ita domin Allah. Sai Allah ya ce: ka zabta, ƙarya kake, na baka da gaske ne, ka ciyar da gaske ne, amma faɗinka domin Allah ba don Allah ka yi ba, ka yi ne don a ce fulan jawad, ka aiwa na kaman hadari yake kyauta. Ya ce wa ƙarƙil, Allah ce kuma an faɗa, da haka ladanka ya ƙare a duniya. Allah subhanahu ta'ala sai umarni da shi a shigar da shi wuta. Sai mutum na uku shine wanda ya je yaƙi domin Allah. Wannan hadisi ko ya cancanci ya sa hankalin mumini ya tashi. Irin su Sayyidina Abu Huraira dan sun su makam, wannan ba abun mamaki ba ne, don a tabi'ai akwai wanda har mutuwa suka yi sanadiyan Alkur'ani. To wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: kai kuma na baka jarunta, kai ne commander in chief of the army, kaza kaza kaza, da ku aka ci yaƙin kaza, aka yi kaza. Ya ce: gaskiya ne, ka yi yaƙi domin Allah. Me kai da jarunta? Ya ce: Allah, na yi yaƙi har sai da ne mutuwar shahada domin ka. Shi ma sai Allah ce: ka zabta, ƙarya kake, na baka dama dai tabbas kai ka yi yaƙi kuma ka je jihadi, amma matsalar ba ka yi domin Allah ba, ka yi ne don a ce wani ai gwani ne, in yi gaba da su sai ya zubar da su. To Allah ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah zai ce da shi: kuma an faɗi wannan abin da kake nema, don haka sai ka je ka nemi sakamakonka a wurin mutane. Kun ga wannan shi ke shar'anta yin aiki domin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin shi ma Allah ta'ala ya ba da umarni duk abin da mutum zai yi ne domin Allah, don ya ce wa ma umiru
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ai ka bar su kan nan wurinka, yau za ka ja ayoyi. Allah ta'ala ya ce ban umurce muminai da komai ba face don su bauta mun, su masu tsantsanta addini a gare ni, ko suna masu neman sakamako a gare ni. A Suratul Bayyina aya ta 5. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya faɗa cikin hadisul qudusi, hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito, hadisi na 2985, Allah ta'ala yana cewa na wadatu ga a haɗa ni da wani a matsayin wanda ya shirka da ni. Don haka duk wanda ya aikata wani aiki da ya haɗa ni da wani a ciki, Allah ta'ala ya ce na ƙyale shi da shi da shirkansa, ma'ana ni na riƙe aljanna ta, sai je nemi tasa aljannan, ka kusan ba za ta samu ba. To don haka wannan ke nuna tsantsanta aiki domin Allah. Sannan za ku ga malaman musulunci Galibin littattafansu sukan buɗe su da hadisan da ke tsarkake niyya a farkonsu, kamar yadda mafi ingancin littafi bayan Alkur'ani shine littafin Sahihul Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Imamul Bukhari ya ɗauko hadisi na farko a wannan littafi, shine hadisin da gidan kowa akwai shi, innamal a'malu. Yawwa, ai kun ga kowa ya san wannan ko? Sanannen hadisi ne, bin niyyati ko bin niyya, duk wanda ka ɗauka hadisan wayoyi sun zo da shi kuma ya inganta. To saboda haka nan wannan hadisi za ku ga malamai na sa shi a farko farkon littafansu. Hikimar hakan shine a tsarkake maka zuciya don ka shiga lafiya ka fita lafiya. Kar ka zo kai ta tara aiki baka san yadda kuma ake karɓan aikin ba. Sharaɗi na farko na karɓan aiki a taƙaice yan uwa shine ikhlasi, yin aiki domin Allah. Sai sharaɗi na biyu shine zamto aikin ya dace da shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin Allah ta'ala ya nuna cewa duk aikin da ba a yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki ba, Allah ba zai amsa ba. Wa mai shaqiqir rasul ya sheikh?
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah ta'ala ce dukkan wanda ya saba ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shari'a ta bayyana a gare shi kuma ya bi tafarkin da ba na muminai ba, to za mu jibinta masa abin da ya jibinta ma kansa. Ka koga duk wanda Allah ya ƙyale shi da kanshi ba zai tsira ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a duk safiyar duniya idan kafin rana ta fito sai ya roki Allah da wata addu'a na azkarus sabahi da yake yin ta. Za ka ji na cewa ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ani kullah wala takilni ila nafsi tarfata ain. Ya hayyu ya qayyum, ya rayayyen da baya mutuwa kuma mai tsayuwa da ayyukan bayinsa, bi rahmatika astaghith, da rahamarka ne nake neman ceto daga duk wata halaka idan na fada mata. A ƙarshe ce wa bi rahmatika astaghith aslih li sha'ani kullahu, ka gyatta min al'amura na gaba ɗaya, kasuwata kai mata albarka, ‘ya'yana ka shirya mun su, gidan haya ka bani na kaina, duk ya shiga cikin wannan aslih li sha'ani kullahu. Kar ka ce ina ya faɗa, ga inda ya faɗa ce ya ce utiti jawami'ul kalim, an bani gamewan kalmomi ni Annabi sallallahu alaihi wasallam nakan faɗi magana kaɗan amma faɗin ma'ananta kai sai ka je ka kwana faɗa duk duniya baka zo inda na faɗa ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ka ga ita addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai aka ce akwai stamp ɗinsa akai to ka riƙe, ta fi maka wani wuridi da za a ce ka yi har sai ka haukace. Ba haka ba ne. Idan ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta samu mafita, ka riƙe ta za ka tsira. Domin za ka ga cewa duk abin da za ka je ka roƙo ka je ka dawo ba zai kai dai nasan ba a hikima da kuma albarka dukkaninsu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala takilni ila nafsi tarfata ain, ya Allah kar ka ƙyale ni da iyawan kaina daidai da kiftawan ido. To shine faɗin Allah nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta ma kansa, za mu ƙyale shi ya je ya halaka kenan. Allah kai mana tsari daga halaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa dan ya nuna mana cikan wannan sharaɗi na biyu na al'amali salih. Kar ku manta abin da muke magana a kai kenan. Aikin da ake ce ma na ƙwarai, mun faɗi ma'anarsa shine dukkan aikin da yake yardar da Allah, Allah ce ya yarda da bawa. Muka ce kuma yana da turaku guda biyu da suke riƙe da shi. To mun gama turke na farko shine zamto an yi aikin domin Allah. Turke na biyun shine muke karkarewa, ya zamto an yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aiki, ya zamto shine limaminka a abin da kake aikatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Imamu Muslim, hadisi na 1718, yake cewa duk wanda ya aikata wani aiki laisa alaihi amruna, babu umarninmu akan wannan aikin, fa huwa raddun, to an mayar masa da aikinsa. Kaga kenan duk wanda ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam akan biyayya ko wata ibada, to lallai bai ɗauko samfarin ibadan da Allah yake amsa ba.
Sai ya maza maza ya koma da baya ya biyo ta hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, domin ita ce ake isarwa. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ittabi'u wala tabtada'u, ku yi biyayya ga sunna, kada ku kirkiri naku na kanku, dan na Annabi ya fi naku. Faqad kufitum, an riga an wadatar da ku. Tunda Annabi sallallahu alaihi ya zo, to shikenan, ba buƙatan sai ka yi ƙari ko rage akan nashi. Wannan ke nuni akan kyawun riko da wato asalin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Khaythama ya faɗa a cikin Kitabul Ilm. Idan muka duba za mu ga wannan a ciki. Don haka aya ta gaba sai Allah ya ce rabbana waja'alna.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ce rabbana waja'alna muslimaini. Kuma Annabi Ibrahim ya ci gaba da addu'a da shi da ɗansa Annabi Ismail, ya ce ya Ubangiji, ka sanya mu musulmai masu miƙa wuya gare ka, wa min zurriyatina, haka nan daga cikin zurriyarmu ka samar da ummatan, wata al'umma, muslimatan, wanda bayan mu mun shuɗe su ma idan sun zo su zamto masu miƙa wuya laka gare ka, wato musuluncin kenan. Wa arina manasikana, kuma ka nuna mana ibadunmu, wa tub alaina, ka karɓi tubanmu, ka yi tuba a kanmu dangane da kurakuranmu, innaka anta tawwabur rahim, lallai ya Allah kai ne at-tawwab, mai yawan karɓan tuba, ar-rahim, kuma wanda kake mai jin kai ga salihan bayinka a ranar alkiyama. Allah ka sa muna cikin su. Wannan addu'a Annabi Ibrahim ya yi sa a yayin da yake aikin ginin Ka'aba tun daga farkonsa, sannan kuma ta ci gaba da gudana akan wannan aiki mai girma, ya tabbatar da cewa ya gina Ka'aba ɗin. Sannan ku duba ku gani, abin da muka faɗa a ɗazu shine abin da Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail suke tabbatarwa. Gayi nan suna roƙon Allah ya karɓa daga gare su, ma'ana suna jin tsoron ya zamto ba su a karɓi aikin ba, suna kuma kwaɗayin ya zamto Allah ya karɓi aikin da suka yi. Don gashi nan duk da cewa kai yanzu da wani ne aka ce ko canza ma Ka'aba riga aka gayyace shi, sai da yana ɗaga kafaɗa a garinsu, ko ba haka bane? Ba akan canza ma Ka'aba riga ba lokacin aikin haji, a sa mata mai baki sama ƙasa fari, in an gama aikin haji a mai da baki wuluk. Naga sun fitar da rahoto wannan shekarar rigar da aka sa mata kimanin kuɗinsa naira miliyan 54. Haka ne ko? Wani zai ce an kashe kuɗi. To ai mu an kashe abin da ya fi aka faɗakin Allah ne. Can muke zuwa mu tarkato a biya mana bukatan, ko ba haka ba ne? To kaga ai ba mu da damuwa. Yawwa, ko ɗakin limamin juma'a aka yi ma wannan, in dai da wadata, ai ba za mu damu ba, balantana ɗakin Ka'aba. Ko kuma kuna cikin wanda suka ga lima ya canza riga suke jin haushi ne? A to ai na gani kun ɗan ɓaɓɓata rai a gefe kaɗan wasu daga cikin ku. Eh mana, bai dace ba. Idan da wanda ya dace ji daɗi a rayuwanku, masu jagorantar ku a addini. Idan kuna so ku gane me nake faɗa, ku kalli kishiyoyinmu, ku kalli kishiyoyinmu, za ku ga amsan magana ta. Eh, wani ce an rubuta fa mu liman ba mu ga an sai fetur ba, amma kamar an nuna cewa fa abin da aka rubuta na allon masallacin nan an ɗan rage wani abu. A'a, yanzu mutumin da ya iya zuwa kullum so biyar yana tsayuwa ya maka sallah, har yanzu baka aminta da shi ba. Sannan kuma kai sai ka hau mota mai kyau, ka shiga gida mai kyau, shi har yanzu kana jira ka gan shi yana alaba ku mu samu. Ai ka kaskantar da addinin ka, dan uwana. Eh, duk wanda zai jagorance ka addini ya kamata ka nuna ma al'umman ka shi daban yake a cikin sauran. Haka suke. Na faɗa ma 'yan Kaduna, 2008 akwai wani course da na yi na Microsoft Certified Engineering, har professional exams sun suna rubuta, kuma alhamdulillah ina daga cikin best student a santan mu da ban jin har yanzu an samu wanda ya shiga gabana, shekara tun ta 2008. To amma abin da zai baka takaici, ni fa da wane wani dan uwana ne ma da yake shi fannin kwamfuta ya karanta, ya san daraja abin, shi ya ta ɗaukan nauyi na da wuya da daɗi ina yin karatu.
A scholarship kadai a wancan lokacin 200,000 da wani abu da 70 da wani abu za ka biya. Duk module idan an tafi abin da za ka biya kenan har sai an gama gaba ɗaya. To amma wallahi da muka zo muna yi, akwai wani pastor da shi ya zo, motoci biyu aka siya mai daga cocinsu saboda ya zo yi wannan course. Motoci biyu, ƙaramar cikinsu kusan miliyan 6 take a wancan lokacin, miliyan 6 a 2008. Ya ce min, "Ustaz, kai mene an baka a mosque ɗin naku?" A raina na ce, "Tab ɗija." Eh, na ce, "Pastor, kawai kai dai mu ci gaba da course kawai." A ka ja course. To ai lokacin kila wani ma a masallaci sai na wannan course ɗin sai ya ji kamar ya kashe ni. Hasada wani zai maka. Hasada zai ma. Ala kullu ne zu ni'matin mahsud. Inda ya baka wata ni'ima to kana da mai ma hasada, ko ka sani ko baka sani ba. Sai na ce mishi, "Zan maka bayani, yanzu dai mu ci gaba da karatu kawai." To haka aka yi, hatta katin wayarsa daga coci ake bashi, ake zuba mishi. Daga na ake lodin mai waya, a sa mai fetur, aka sai mai waɗannan motocin. Wannan course ɗin ake so ya zo yayi. Malam Awal Albani Zaria, Allah ji kansa da rahama, a wanda na sani shi ne ya irin wannan course ɗin. Wanda ya kuma ya taɓa faɗa, za ku ji wannan. So bai kamata ba, bai kamata ba. Idan har an zo ana maganan wanda za su wakilce ku, ya kamata su zamto wakilan ne na gaske. Kuma duk wanda Allah ta'ala ce wakilin ku ne, to ku taimake shi, ku tabbatar yayi abin da ya kamata. So kaga irin wannan shine Annabi Ibrahim alaihi salam yake addu'an cewa Allah ta'ala ya sa su zamto masu miƙa wuya a gare shi. Wannan shi ke nuna ni'imar musulunci. Wannan ke nuna cewa duk wani babba na gaske to za ka ga yana yadda da ni'imar musulunci, saboda Allah ta'ala ya faɗa cikin Suratul Ma'ida aya ta 3, ya ce, "Al-yawma akmaltu."
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ta'ala ya ce, "A yau na cika muku addininku, kuma na cika ni'imata a gare ku, na kuma yardan muku da musulunci ya zamto shine addini." Kaga wannan abun farin ciki ne ƙwarai da gaske. Kamar yadda athar yake nunawa, a lokacin da wannan aya ta sauka, sahabbai sun yi farin ciki ƙwarai da gaske. Daga cikin wanda suka yi farin ciki mai tsanani akwai Sayyidina Umar. Ya ce, "Mun gode ma Allah, an fara da mu, gashi an ce abin ya cika, muna nan." Da aka duba sai suka ga Sayyidina Abubakar shi akwai nau'in damuwa a tare da shi. Suka ce, "To ai ka gani, kowa na murna, kai kuma ga ka cikin damuwa." Sai ya ce, "Ni fa ba na farin ciki da abin da kuke farin ciki da shi ba ne, ni ma ina jin daɗi, amma sai dai abu ɗaya ne ya sa kuka ga ina kuka." Suka ce, "Menene shi?" Ya ce, "Idan an cika addinin, to shi annabin kuna ga zai ci gaba da zama ne? Ai Allah ya zaɓan mai inda tafi nan, wal akhiratu khairun wa abqa. Idan har ya gama addinin, to shi kuma kuna ga zai ta zama ne? Ma'ana fa lokacin tafiyarsa yayi kenan. Tsakanin sauka wannan aya da rasuwarsa shekara 80, kwana 80 ko 80 da wani abu. Ma'ana watanni ba su kai 3 ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwarsa. To kaga wannan fikihu ne irin ta manya ta Sayyidina Abubakar. Sannan yana daga cikin ni'imar musulunci da Allah ta'ala ya nuna mana, ya faɗa da kansa ya ce, "Inna dina
إن الدين عند الله الإسلام.
Allah ta'ala ya ce lallai addini a wurin Allah kaɗai wanda Allah ke yarda da shi shine musulunci. Wani wuri ya ce, "Wa man yabtaghi."
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ta'ala ya ce duk wanda ya riki wani abu yana kwaɗayinsa a matsayin addini ba musulunci ba, to Allah ba zai taɓa karɓan wannan ba. Kaga kai a matsayinka na musulmi sai kai farin ciki da wannan tagomashi da Allah ya baka ba tare da iyawanka ko zaɓin kanka ba. Kaga kanka a ciki, wannan ke nuna Allah yana ƙaunarka da daraja. Sannan Allah ta'ala ya gargaɗi duk wani mutum kai ya kuskura ya zo masa ran alkiyama ba tare da ya mutu a musulunci ba. Wala tamutunna.
ولا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ta'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah hakikanin kiyayewa, kuma da ɗai kar ku yadda mutuwa ta riske ku lokacin ku ya ƙare face kuna miƙa wuya kuna shiga musulunci nan gaba ɗaya.
To wannan yana daga cikin gabar da Annabi Ibrahim a nan ya nuna mana falala da ni'ima da darajar da addinin Musulunci yake da shi, kuma zai nuna ci bayan tunani ga mutumin da Allah ya bashi ni'imar Musulunci amma har yanzu baya jin cewa akwai ni'ima da Allah ta'ala ya masa. Sannan a cikin ayar, Annabi Ibrahim alaihi salam ya kwadaitar da mu falalar da ke cikin tuba zuwa ga Allah, dan ya ce wa tub alaina, kuma Allah ka amshi tubanmu. Dukkan ɗan adam mai tawaya ne shi, ba za ka samu mutum da kamala ba. Dole za ka tar da mutum akwai kurakurai a cikin rayuwarsa. Wasu kurakuran ya yi su akan kuskure, wasu da ganganci, wasu ma mutum na sane saba ma Allah saboda jahiltan girman Allah. To Allah Maɗaukakin Sarki a cikin ni'imarsa bai kulle ƙofar tuba ba ga mutum, matuƙar ba ya ji rayuwarsa ta zo makoshi ne ana gab da zararansa ba, ko kuma ba ya ga rana ta fito ne daga mafaɗanta ba. In dai har mutum yana nan a raye, yana ji, yana gani, kuma lahiyar salau, ba yana gargaran mutuwa ba, to Allah yana amsan tuban bawa. Wannan ita ma wata ƙofa ce mai girma wanda Allah ta'ala yake buɗe ta ga bayinsa. Wanda daga cikin magabata ya ce, na tashi zan yi tafiya tare da iyalai na, tafiya ta ibada ko ta neman ilimi, sai barayi suka tare mu a hanya, suka ƙwace dukiyarmu. Akwai shugaba a cikinsu, sai ya ba su abin da suka ƙwace har da abinci ciki, suna ci amma shi bai ci ba. Sai shi wannan malamin magabaci yake cewa da shi, menene dalilin da kai zaka ƙwace abu ka hana ni, raba ni da shi, kai baka ci ba kuma ka ba wasu? Shine sai ya ce, a'a, aini wato akwai wata ƙofa ne da bari tsakanina da Allah. Ya ce menene? Ya ce azumi nake yi. Ya ce a'a, barawo da azumi? Ma'ana kana azumin kuma kake wannan? Ya ce eh, ni dai na bar wannan ƙofar, na san wata rana Allah zai buɗe mu ita in shiga. A taƙaice wannan magabaci ya ce wallahi bai gushe ba har sai da wata rana ya zo Ka'aba, ya gan shi riƙe da rigan Ka'aba ko ya dafa Ka'aba yana kuka, ya tuba ya dawo zuwa ga Allah, ya zama mutumin kirki. To kaga wannan ni'ima ce Allah ya buɗe mutum ƙofar tuba. Tuba tana da falala masu yawa ga musulmi wanda ya kamata ya san su don ya kwaɗaici zuwa gare ta. Na farkon su shine tana janyo Allah ya so mutum. Duk wanda yake tuba daga zunubai, to Allah yana son shi. Allah ta'ala ce a rama, inna Allah yuhibbu tawwabin.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah ya ce lallai Allah yana son masu yawan tuba kuma masu tsarkaka, masu komawa gare shi bayan sun yi kuskure. Wannan falala ce Allah ya ce yana son mutum. Ka san kowa zai iya cewa yana son Allah, hatta wanda ya fi kowa fajirci a san a ban ƙasa, amma wane ne Allah ke so, nan ne ya fi wahala. To Allah da kansa ya ce yana son wanda suke tuba. Kaga wannan zai sa mutum ya so tuba ƙwarai da gaske. Na biyu, Allah ta'ala ya nuna cewa tuba hanya ce ta rabauta da samun rahama da kuɓuta daga azaba, dan ya ce wa tubu ilallahi.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ku koma zuwa ga Allah ta hanyar barin zunubai gaba ɗaya, ya ku muminai. Ku duba ku gani, bai ce ma ayyuhan nasu ba, sai ce ayyuhal mu'minun, ya ku masu imani, saboda ita tuba tana kankare zunuban mutum ma wanda ya a baya. Sannan Allah ya nuna cewa tuba ɗaya ne daga cikin dalilan da ke sa Allah ya karɓi aikinka da kai, ya yafe maka kurakuran da kai, domin ya ce huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadi.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون.
Allah ta'ala ya ce shi ne wanda yake karɓan tuba daga bayinsa idan sun tuba sun koma gare shi, sannan kuma yake yafe wato hatta zunuban da aka yi a baya. In dai ka tuba, ba za ka zo kuma ka gana bayan an zo maka da su ba. Kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Duk mumini waɗannan abubuwa za su faranta masa rai ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah ta'ala da kansa yake cewa wa man taba wa amila salihan fa innahu, suratul Furqan.
ومن تاب وآمن وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Allah ta'ala ya nuna cewa duk wanda ya tuba ya koma ga Allah, to lallai zai tadda Allah mai karɓan tubarsa kuma da yi masa rahama. A taƙaice, yan uwa masu albarka, Allah ta'ala ya nuna tuba hanya ce da take kai mutum aljanna ta kuɓutar da shi daga azaban wuta, domin ya nuna a cikin suratu Maryam wasu mutane da suka zo suka musanya san ransu da suka tozarta sallah, suka yi kaza, suka yi kaza, sai Allah ya kawo sharaɗin su shiga aljanna, shine ya ce duk wanda ya tuba ya aiki na gari daga cikinsu, to da sannu zai shiga aljanna ba tare da Allah ya zalunci mutum da daidai ƙwayan zarra na wani abu na ayyukansa ba. Sannan kuma daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa waɗanda suke tuba zuwa ga Allah to mutane ne waɗanda Allah zai so su, kamar yadda muka ji asali a ciki a baya. Allah ta'ala ya nuna cewa mutumin da ya tuba daga zunubai to mala'iku ma suna roƙa masa gafara. Wanda ya tuba daga zunubi, ba wai mutane ba, mala'iku daga sama suna roƙa mai gafara. Don Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Ghafir, yana maganan abin da ya shafi masu tuba, ya ce alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu. Zaka tuna ayan shi?
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
A cikin ayan dai a muhalli shahid Allah ta'ala ya ce wa yastaghfiruna lilladhina amanu, kuma mala'iku suna neman gafara ga wanda suka yi imani, suna cewa rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya Allah ka wadaci dukkan komai da rahamanka da saninka, faghfir lilladhina tabu, don haka ka yi gafara ga waɗanda suka tuba suka dawo zuwa gare ka. Ya isa tuba abin jin daɗi ka gane cewa wanda ya tuba daga zunubi Allah Maɗaukakin sarki yana farin ciki da shi fiye da farin cikin bawa wanda ya shiga daji da abin hawansa da abin shansa suna kan raƙumi, ya nemi raƙumin ya rasa, raƙumin ya gudu da abincin, kuma a irin dajin da ba zai iya takawa ya fito da kansa ba sai dai mutuwa. To mutum bayan ya gama yanke ƙauna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kwanta a ƙasan bishiya yana juyawa sai ya ga raƙumin nan, shi fa yana jiran mutuwa ne, amma sai ga raƙumin ya dawo, abincin lafiya lau, dabban ta iso har ya kama ta. Saboda tsananin murna sai ya ce ma Allahu subhanahu wa ta'ala, anta Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Allah kai ne bawana, ni ne ubangijinka. Rigiji gabji. Kaga wannan da yana sane haka, ai malam da ya ci bugu mai shi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa shi haka? Ku ce da ni tsananin farin ciki. Sai ya ce to idan mutum ya tuba daga zunubi, Allah ya fi farin ciki fiye da wannan mutumin. Imamu Muslim ya rawaito hadisin, hadisi ne ingantacce. Sannan ga hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari, mutumin da ya kashe mutum 100 ɗin nan, wanda ya zo ya kashe mutum 100 ba ɗaya, 99, sai ya ji ran shi na so ya tuba ya koma ga Allah. Ya je samu wani mai bauta amma bai da ilimi, ya tambaye shi ya ce na kashe mutum 99, idan na tuba Allah zai amshi tuba na? Sai mutum ya ce mai nawa ka ce? Ya ce 99, 100 ba ɗaya. Ce tab ɗija, ina ai ba yanda za ka kashe mutum haka. Sai ce to a garan cika na 100 da kai, sai kashe shi. Duk da haka ya ce sai rinka jin ƙaiƙayi a ransa yana buƙatan ya tuba. Ƙarshe sai je samu malami, sai malami ya ce da shi wa zai sha makance tsakaninka da tuba? Babu wanda zai hana, amma ina baka shawara ka bar garin nan. Da wannan za ka gane idan kana so ka tuba, ka duba abin da ke ziga ka zunubin ka bar shi. Ya ce ka bar garin nan ka tafi gari kaza. Yana hanyar tafiya sai Allah ya ɗauki ransa, bai kai can ba, ya ce ka je can ka tuba. Mala'iku biyu, nau'i biyu suka sauka, da na rahama da na azaba. Na rahama na cewa ai yayi nufin tuba, don haka mu za mu ɗauke shi. Na azaban na cewa a'a, ai bai tuban ba, don haka mu ne za mu tafi da shi. Sai aka raba musu gaddama. Allah subhanahu ta'ala A cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce ku duba da wani gari ya fi kusa, inda ya baro, inda yake sabo, ko inda za shi ya tuba. Da aka duba sai gashi da taƙi ɗaya, shibir haka na kamun hannu, ya karkata zuwa ga inda zai je ya tuba. Sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi suka tafi da ransa. To kaga wannan abun farin ciki ne, kuma yana nuna maka cewa ka yi ƙoƙari ya zamto akwai tuba a cikin tsarin ayyukanka. Yan uwa, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya. Kuma idan Allah ya kai mu gobe, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.